Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shine da kuke aiko da saƙon tambayoyinku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce wacce zan jagoranci shirin a wannan lokaci. A yau ma muna tare da Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a ɗin Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Kuma za ku iya aiko mana saƙon tambayoyinku a kan namba 08096399266. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
To, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum malam, idan mutum ya yi tafiya mai nisa kwana nawa zai yi ya yi ƙasaru, kuma idan ya dawo garinsu kwana nawa zai yi yana yi?
To, na farko dai a ƙasaru sallah ce ta tafiya, kuma asalinta da duk sallar ma gaba ɗaya haka take, raka'a biyu biyu biyu, aka cika sallar gida aka bar sallar tafiya a matsayin raka'a biyu. Ba kowace tafiya ake wa ƙasaru ba, alal aƙalli sai tafiyar da ta kai za a samu farsaki 4, ma'ana aƙalla za a samu kamar wato ka fita daga garinku, ka wuce gidajen garinku, ka wuce gonakin garinku, ya zama ka faɗa wata nahiya, gonakin da kake ciki da garin da kake ba garinku ba ne ba. To daga nan gurin ne kake fara wato ƙasaru. Za ka ci gaba da yin ƙasaru har ka je garin da za ka je, kuma za ka ci gaba da yin ƙasaru a wannan garin tsawon kwana 4 a bisa fatawa ta mazhabin Malikiya. Idan ka kai kwana 4 daga nan za ka ci gaba da cika sallah. Idan kuma ya zama a'a, da ka je wannan garin wani abu kake jira sallama ka za a yi, akwai yiwuwar yanzu nan ma a sallame ka, amma abin ba a sallame ka ba, kana jira, kana jira, kana jira. To ko da ka wuce kwana 4, kwana 5, sati 1, kwana 7, kwana 10, za ka ci gaba da yin ƙasarunka ne gaba ɗaya, tunda jira kake a sallame ka ko yanzu ko ku tafi gida, tunda ba ka san iya adadin kwanakin da za ka yi ba. Idan ka dawo za ka ci gaba da yin ƙasaru har kana hanya, ba za ka daina yin ƙasaru ba sai ka sake zuwa boda inda ka fara ƙasaru a jiya. Da ka zo boda inda ka fara ƙasaru, to daga nan ka yanke ta, sai ka duba ka ga wace sallah ce yanzu lokacinta ya shiga. Sallar da lokacinta ya shiga yanzu za ka yi ta mai guda 4 yadda take daidai wa daida. Sallar kuma da ka riga aka biyo ka a baya ko da mai guda 4 ce, to tunda ka dawo gida a mai guda 2 za ka yi ta, tunda a can ta same ka kuma a can ta ƙare baka dawo gida ba. Ba a yin sallar ƙasaru a gida a garinku inda kake a zaune. Dangane da abin da ya shafi wato sallar ƙasaru, sallar ƙasaru idan garinku ne kana zaune a Kano nan kake sana'a shekara da shekaru, komai kai musulmi wannan ne, amma asalin garinku kai mutumin Sokoto ne ko mutumin Adamawa ne, sai kuma ka je ganin gida, da tafiyar ka ganin gida da dawarka duka ƙasaru za ka yi. Ba dan yana garinku ne za ka ce ai ka zo garinku ba ne ba za ka yi ƙasaru ba, ai ba mazaunin gurin ba ne. Mazaunin guri shine ba zai yi ƙasaru ba, wanda yake zaune a guri shine ba zai yi ƙasaru ba. Amma wanda ko da asalinsa gurinsu ne, amma zuwa ya kawai a gaisa ya koma, har yanzu baƙo ne shi, haka ƙasaru zai yi, wato zai ci gaba da gudanar da ita ne tafi. Sannan abu na uku da za mu kiyaye, ƙasaru ba kowace sallah ake wa ƙasaru ba, iya mai guda 4 ita ake wa ƙasaru, a zahar, la'asar, sai kuma insha'i. Ba a ƙasaru ta sallah magariba ya zama a ce kayi raka'a biyu ka jefar da guda ɗaya, a'a, sallah magariba cikawa ake. Sallah asuba ma ba a yi mata ƙasaru a ce to tunda ƙasaru ne dama guda biyu ce to bari in yi ƙwaya ɗaya kawai in bar ƙwaya ɗaya. To wannan a'a, da magariba da wato da asuba wannan duk cika su za ka yi su yadda suke daidai wa daida, ba wata buƙatar yi musu wani nau'i na wani abu na ƙasaru dangane da abin da ya shafe su. Saboda haka ba a yin ƙasaru idan an dawo gida kamar yadda ka ce, kuma in an dawo kwana nawa za a yi ana yin ƙasarun, iya wannan kawai za a yi. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum malam, mutum zai iya yin alwala da ruwan zafi lokacin sanyi ko da lafiyar shi ƙalau ko kuma sai mara lafiya?
To kamar in ɗan ƙara haske dangane da mai tambayar ƙasaru, a ƙasaru akwai wata ƙarin Wato falala da take da ita, banda an rage maka sallar kuma kana da dama ka haɗe sallolin guri guda ɗaya. Ka tafi yanzu sai ka ga azahar ta yi, sai ka ci gaba da tafiyar ka kawai. Da ka ga lokacin la'asar ya shigo farkon lokaci sai ka tsaya, sai ka yi azahar raka'a biyu, sai ka yi la'asar raka'a biyu, shikenan sai ka haɗe su gaba ɗaya. Wannan in kai haka yayi daidai. Jam'u taqdim ko jam'u ta'khir duk wanda kai daidai ne, ya danganta. Ko kuma za ku hau mota, mota ake hawa, idan an hau ba za a tsaya ba. Inda kuka tsaya daga nan za a fara tafiya, ba za a sake tsayawa ba har sai wani lokaci mai tsawo, sallah za ta iya shiga ta fita. To daga nan za ka iya yin sallar ka ta azahar, ka yi sallar la'asar duk da lokacin ta bai yi ba. Idan kai sai ka hau sai ku ci gaba da tafiya, kuma ba za ku tsaya ba wataƙila sai bayan isha'i. To duka wannan sallar dai guda biyu na farko za ka iya haɗe su, ko kuma ka jinkirta azahar ɗin ba za ka yi ba har zuwa cikin lokacin la'asar sannan sai ka yi ta. To wannan ita ce dama dangane da wannan. Mai tambaya ta biyu shine maganar ruwan zafi, za ka iya yin arwala da ruwan zafi ko ba za ka iya yin arwala ba? Ina ga ita ce ko?
Ita ce.
To wannan babu matsala. A ruwan zafi da ruwan da yake da zafi da ruwan da baya da zafi ba su da bambanci wajen hukunci. Hukuncin su ɗaya. Da ruwan sanyi da ruwan zafi da wanda aka sa a firji da wanda ba a sa a firji ba, duka ruwa ne guda ɗaya. Ya cika sunansa na ruwa, ya cika siffofinsa sun cika, bai canza ƙanshi ba, bai canza launi ba, bai canza komai ba, yana nan yadda yake ruwa. Eh, yana nan. To alhamdulillah. To wannan za a ci gaba da za a yi amfani da shi a matsayinsa na ruwa ne. Haka dan yana da zafi ba za a ce ba za a yi arwala ba, ko ba za a yi wankan janaba ba, ko ba za a yi wankan haila ba, ko wankan nifasi, duk za a yi da shi dan yana zafi. Ya ma fi daɗin amfani da shi saboda musamman yanzu lokacin sanyi za ka yi amfani da shi ba tare da wani kumamanci ba ko wani wato karkarwa ba. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum, barka da warhaka malam. Dan Allah malam, ina so a bambance mun maziyi da maniyyi, kuma ta yaya ake gane fitar kowanne?
Na'am. Shi maniyi mu fara ta kansa, shine kamar mu ce babba a cikinsu. Maniyi yana fita daga jikin mutum wato a matsayin ruwa wanda yake mai kauri. Shi yana da kauri kuma a banda yana da kauri fari ne, ba wai baƙi ko kore ko wani abin nan ba. Sannan kuma tunkuɗar junansa yake yi, ma'ana ana jin tahowarsa, ana jin fitarsa. Shine tunkuɗar junan da ake yi. Shine abin da malam mai risala yake gaya mana cewa almaniyu ma'un abyadun thakhinun yadfa'u inda al-khuruji. Wato ruwa ne wanda yake fari mai kauri kuma yana bugar juna, yana fita lokacin da zai fita. Wannan shi ake cewa mani. Hukumuhu al-ghuslu, hukuncinsa wanka za a yi, ba da wani hukunci sai dai a yi masa wanka. A shiga ban ɗaki a yi wanka da niyyar wankan janaba, a zuba ruwa ba sabulu ba komai, an gama da wannan. Na biyu shine maziyi. Maziyi ruwa ne wanda yake ma'un raqiqun, ruwa ne siriri wanda ba mai kauri ba ne ba, shine siririn da ake nufi. Ma'ana kamar ruwa dai wanda ake sha, kamar haka yake, sai dai yana da ɗan danƙo kaɗan a jikinsa. Shi kuma ba a ji sadda zai fito, sai dai ka ji sanyinsa, ka ji laimarsa a jikinka cewa ya fito, amma ka je yana tahowa ba za ka ji ba, sai dai ka ji laimarsa ya zo jikin mutum. Shi kuma yana fitowa ne ta dalilin sha'awa. Ga sha'awa wanda ya ji yana sha'awa wato jima'i, to wannan yake kawowa, ko kuma yana tintintini akan haka, ko yana kallon wani hoto, ko yana kallon wani bidiyo mai irin wannan, zai iya sawa wato maziyi ya fita daga jikinsa abin nan. Kuma maziyi alamu ne da yake nuna mutum yana da lafiya a jikinsa, domin wanda baya da lafiya irin ta jima'i to ba shi da sha'awa, wanda baya da sha'awa baya da buƙata ta jima'i. To kaga wannan ba zai iya zama cewa wato zai haihu ba, domin ba shi da lafiya ta karan haka. Sai na uku shine wadiyi. Wadiyi yana fita daga jikin mutum, amma wannan mafi yawanci shi fitarsa sai mutum ya yi bawali. In ya yi bawali yana fita bi ithiril bawli, kamar yadda mai risala yake faɗa cewa ruwa ne fari mai kauri ya khuruju inda isril bawli ko fi isril bawli, yana fita a ƙarshen bawali idan mutum ya yi yake fita. To waɗannan guda biyu da maziyi da wadiyi hukuncinsu bai wuce wato ɗahara ba. Mutum ya yi ɗahara ya wanke iya inda suka fita, shine ake buƙata, wato ya wanke gurin da suka fita, ba sai ya yi wanka ba. Idan maniyi ne to wanka zai yi a karan kansa. To wannan shine Dangane da abin da zan iya ma bayani a kansa insha Allah. Na'am.
Assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi. Malam, mutum zai iya kusantar matarsa bayan ya yi sahur kafin a yi assalatu? Kuma idan mutum ya sha ruwa zai iya kusantar matarsa kafin a yi sallar isha'i?
To, shi kawai abin da aka hana shi ne kada ka kusanci iyalinka wato lokacin da alfijir ya fito. Kada ka kusanci iyalinka lokacin da rana ba ta faɗi ba. Amma idan ka kiyaye daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana shine aka sama mukulli. Idan rana ta faɗi an buɗe maka wato ainihin dama ta kusantar iyalinka, ko da magariba ko bayan isha'i ko kafin isha'i, wannan ruwanka ne, babu wanda zai abin nan, ba wanda zai ce maka akwai wata doka a nan gurin ko wata iyaka a nan gurin, babu wanda zai mana. Uhilla lakum lailatu siyami rafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. An halatta muku lailatu siyami a cikin daren azumi ya zama kun sadu da iyalanku. Da haka mutum ne ya tashi ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 ko ma mu je mu ce ƙarfe 4, kuma ƙarfe 5 daidai alfijir yake fitowa ake fara kiran sallah. Ƙarfe 4n dare ya yi sahur ɗinsa ya koma ya yi kwanciyarsa. Waye zai haramta masa wato kusanta iyalinsa? Ba shi da wata matsala, zai iya kusanta iyalinsa. Amma idan ya duba ya ga ƙarfe 5 ta yi, to ba shi da iko ya sake ya kusanci iyalinsa. Ko kuma a ce an samu akasi, dan yana iya yiwuwa a ce watakila ya faru, mutane wasu sukan tambaya da ba shi aka tambaya ba. Mutum ya zo kafin bayan sahur ya kusanci iyalinsa, da ya kusanci iyalinsa kuma sai bacci ya ɗauke shi, watakila da shi da iyalin nasa duk sai suka yi bacci, kuma yana kan kusanta iyalinsa sai ya yi bacci. Yana duba sai ya gama ai an yi sallah ba ma alfijir ya fito ba, an yi sallah ma gari ya yi haske ya fito. To a nan gurin kawai tashi zai kaco kan ya tafiyarsa, shikenan ba shi da wani illa a kansa, domin Allah ba zai kama shi akan abin nan ba. Amma in yi wani yunkuri ko yaya yake da yake nuna wato ƙoƙarin jima'i, to yanzu kuma kafara ta same shi, domin ya yi jima'i a cikin wato rana ta Ramadana. Da haka akwai kafara a kansa ta azumi guda 60, kuma zai rama ƙwaya ɗaya a kansa. Saboda haka sai mu kiyaye wannan insha Allahu. Allah ya taimake mu.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi daga Matashiya TV, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma ku aiko mana saƙon tambayoyinku akan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
a farashi mai rahusa wato naira 2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa.
Tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum malam, sunana Badamasi Sa'adu ɗan Abba Sokoto. Malam, mutum zai iya yin aski ranar jajibiri irin askin 'yan zamani domin ya burge budurwarsa da zai aura ko kuma kar ya yi?
To ai tunda dai aka ce haram ne, ai babu magana burge budurwa a yi wani askin 'yan zamani don a burge ta a ciki. Shari'a ta riga ta ce maka haramun ne. Hadisi ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani akan ƙazabu. Ƙazabu shine mutum ya aske wani ɓangare na kansa ya bar wani ɓangare. Da masu yin funk ɗin nan a tara shi ya tai sama, da wanda za su aske nan gefe su aske nan gefe, duk da yadda za ka yi kowane irin aski ne, kai har na Fulani da suke toliya, yaro ƙarami na goye a yi mata toliya ƙwaya uku a ka ko ƙwaya ɗaya ko guda biyu, duka wannan haramun ne. Manzala ya nuna cewa laifi ne wannan abun kuma ba daidai ba ne ba, ya yi hani a kansa. Da haka budurwar taka sai ka gaya mata in tana son ta ga aski, ce to ki yi haƙuri, wannan aski da kike so ki gani haramun ne. Da haka kawai ki kalle ni in kina so na, ki kalle ni a karan kaina ki ga kina so na, tunda ba aski gashin kai me zaki me za ta yi da wani gashin kai, ko za a ce wai sai ta ga wani aski a cikin abin nan. Da yawa mutane mata ne suke halakar da su. Mace haka kawai ta zo ta ce wani abu. Wata ta taɓa tambaya ta ce ita wato ba shi miji mai santa ne ke tambaya shi ma irin wannan, cewa wai wanda yake so tana so ta ga mutum yana shan sigari, yana shan taba, ita burge ta yake yi. Daga ya ja ta, to ba yake sai ke ma ki sha ba, tunda menene wani burgewa a ciki, har ki karɓi karan taba ki ke ma ki zuzzuka ki huhura, tunda dai da wani ya burge ka kwanda kai ka burge kanka da kanka. So nan ba wani abun nan ba ne. Mata da yawa suna kokowar wato su halakar da mutane a ce akan kaza, ko kuma su ce kai ba gidaje ne saboda ba kai wata shiga ta yan gayu ta samari matasa yan zamani zaka ba ta so ka ba, sai ta je tana in mai hankali ce ki, wanda ya zo ya ce zai aure ki shine wanda za a nema a aura, ba wane ne zai burge ki ba. Idan haske ne da shi ko ado ne da shi ko wani abu yake yi ya burge ki, to in ya daina yi ya zaki? Muƙaddara aski yake burge ki, to kuma zar da bai askin ba ya zaki da shi? Kin zo kuma kin aure shi, ya shigo ba askin, rayuwa ta bi da shi ta mashi kaya ma manta yadda ake yin askin, yanzu ba ma ta shi yake ba, ta neman abinci yake yi, ya zaki da kin gan shi muninsa zaki gani. Amma wanda ya zo ya ce zai aure ki, to wannan shine abokin rayuwa, sai ki aure shi, ya yi aski bai yi aski ban kika gan shi yake kina ƙaunar abinki. Allah ya taimake mu. Da haka kar ka saurare ta, ka rabu da ita, ka ce kai wani askin ka kai zauna haka. Tana son ka taure ka, ba ta son ka taure mai aski. Na'am.
Assalamu alaikum malam, idan mutum yana da ƙanne maza zai iya hana su saka abin da ake sakawa domin kar ya yi baƙi, ko kuwa addini bai hana ba?
To manzala sallallahu cikin hadisai tabbatattu ya hana mutum ya rini, ya rina gashin kansa da baki. Da haka in za ka yi rini ka yi da abin da yake ja, shine ake rina kai da shi. To haka ba a rina kai, kamar da hadisin Bukhari da aka kawo baba na Sayyidina Abubakar wajen manzala sallallahu, gashin kansa ya yi fari. Manzala ya ce ku rina, ka je ka rina kanka, amma ka nisanci baki, kar ka shafa baki. Da haka sai ka yi haka. Da haka kana da yara a ƙanne maza da suke fita irin yawon sallah ko kuma Wani sun lokuta ne na farin ciki suna rina kansu baƙi ɗin nan, ka ce musu kar su sake yi. Yana da kyau ka ja hankalinsu, ka nuna musu a matsayinka na kai ne yayansu, kuma sun san tarbiyya ce ta musulunci, wannan abin da kake musu abu ne mai matuƙar muhimmanci. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum, fatan alkhairi ga malam, da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya. Malam, mutum zai iya bin kurma sallah?
To ni ban san yadda za a bi kurma sallah ba wallahi. Idan an bi kurma sallah an san me ya karanta? Ba ka da tabbas ya karanta, ya yi karatu. Mimi mimi da baki me ya ce, a ina ya koyi karatun, kuma me ya karanta? Na ganin wannan akwai ganganci ƙwarai da gaskiya ce. Sallah tana da rukunai waɗanda suke na gaɓoɓi, kurma zai iya yi, ya iya ruku'u, ya iya sujjada, duk wannan an gani, ya iya tada kabbara harama. Amma rukunanta irin su fatiha, irin su tahiya da ake yi a baki a cikin zuciya, yaya za a yi? Ana kaga shine shi baka ji bahaushe ba yana cewa Allah ya san karatun kurma ba. To kai baka san karatunsa ba, haka ba za a bi kurma sallah ba. Ba wani nasi da ya nuna za a bi kurma sallah. Amma kamar makaho ya tabbata hadisi cikin Bukhari, manzo Allah sallama yana wakilta wato ainihin wannan ya yi wa mutane wato shugabanci, ya wakilce shi a garin Makka idan zai yi tafiya. Da haka makaho babu laifi. Amma kurma me ya aka yi karanta Fatiha, ya yi kaji ko baka ji ba, ya ma santa, ya taɓa koyanta, kaga kurma ba zai limanci ba gaskiya. To da haka ba zai halatta ka bi kurma sallah ba, sai dai shi ya bi ka. Na'am.
Assalamu alaikum malam, ina son 'yar ƙanwar mamana, ita ma tana sona, shi kuma ƙanin babanta ya aura mata ɗansa, kuma har yanzu tana sona. Shin malam za ta iya cewa mijin ya sake ta ni kuma na aure ta?
Ba za ta ce mijinta ya sake ta ba, bai halatta mace ta ce mijinta ya sake ta ba idan tana aure. Amma in ba ta son sa, to ai za ta sami iyayenta ko kuma wakilai ko wane ne dai a zauna abu maganan nan, saboda auren ba zai daɗi ba. Ni ba na son sa, a zauna a gaya za a yi, ya za a yi, auren nan ba zai yiwu ba. Shikenan sai a zo a lalata aure ko kuma ce ya sake ta. Amma ita ta zo ta ce sake ni, in dai har tana dama ta ce sake ni, don me yasa aka ɗaura auren? An ɗaura ne don saboda zumunci, kuma an ɗaura ne don ana ganin za ta haƙura. To ki haƙura a cikin wannan zaman da aka yi, ki zauna a gidan mijinki. Idan kuma kin ga ba za ki zauna ba, to kar a tada wata fitina ko wani a zo ana wani kashe-kashe ko abin da kuka saba kuna yi yanzu zamani ya zo ya ce ya kashe. To ki koma ki wato ainihin sami a iyayenki a zauna ce to ni fa gaskiya auren nan ba na so, ba na son auren nan, ba kya so? Eh, to shikenan. Sai a zo a ce to malam ka sake ta kawai, sai sake ta, sai a nemo ka kai wakilin nata mai mata fatawa, kai da kake so ta zo ta aure ka, sai a nemo ka sai ka zo ka aure ta, sai ku zauna lafiya lau. Allah ya mana muwafaka, na taimake mu.
Masu kallon mu duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin rabin ilimi na wannan rana tare da Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai ya sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A madadin shugaban Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim. Ni Khadija Ahmad Tayo nake cewa sai an jima ku.